أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Mutane da suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin jagoran yaƙi, kamar a ce kwamanda kenan. Ga abin da shi Abdulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 284, watan a cikin babul ƙafi, har cikin babin da yake magana akan harfin ƙafi, yake cewa shi jagoran yaƙi a cikin mafarki ganinsa lalle watan cirata ne daga cikin al'amura na kirki zuwa al'amura wanda suke gurɓatattu, wanda suke suna da datti na zunubi. Saboda me? Mafi yawancinsu sukan sa mutane cikin ɓacin rai ta yadda suka kashe masu iyaye ko dangi ko ƙanne ko ‘ya'ya da sauransu. Sannan jagoran yaƙi har ila yau, duk wanda ya gan shi zai iya samun alkhairi da dukiya da kuma kwarjini in ya zamanto shi ahalin hakan yana da alaƙa da aikin soja. Amma in ba soja ba ne, to lallai haƙiƙa mai yiwuwa rasuwarsa ce za ta zo, sai ya zamanto sallar da ake yi mashi kaga ya jagoranci jama'a, shi yana gaban suna biye da shi. Idan kuma talaka ne, wannan yana nuna cewa haƙiƙa al'amura za su iya dawowa a ci gaba da harkoki da kwarjini da sauransu. Idan bawa ne mafarkin ya zama jagoran yaƙi, mai yiwuwa za a ɗiyautar da shi ya zama ɗa. Jama'a, fassarorin da muke yi a YouTube, jama'a su riƙa ganewa akwai abubuwan da in ba an yi maka tambayoyin nan ba za ka iya samun wannan fassara ce gama gari, amma kowa da irin yadda ya kamata a fassara mashi mafarki, duba da shekaru na mutane kan bambanta.